Kuyanga, littafi na biyu. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na ɗaya mun dakata ne a daidai inda ya kalle ta ya kau da kai, yana so ya yi mata magana amma ya rasa mai zai ce mata, don baya son tana jin kunyar nan tasa. Shi kam tana burge shi amma baya son kunya, shi fa Faransai ne wayayye. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata, ta kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Gani yake duk kauyancin nan da za ta yi masa ba za su shirya ba, domin sai ya wayar da ita kada ta tashi ta kunyata shi irin na yau. Da aka kawo musu abin sha, kin ɗauka ta yi, sai da ya daka mata tsawa. Ke ɗauka mana, me na kunyar? Ta sa hannu a hankali ta ɗauki lemun ta ja ta riƙe ta kasa buɗewa. Yana kallonta ta gefen ido. Ta ki buɗewa. Kanta kuma na kas. Sai da ya shanye kana ya kalle ta ya ce, kawo in buɗe miki. Ta miƙa masa a hankali ya buɗe mata, na gwangwani ne mai gas. Ta rinƙa sha a hankali kusan awa guda kafin ta gama. An yi rabin tafiya ta fara bacci, ta kwanto da kanta kan hannun kujera. Ya tsira mata idanu yana kallon kyakkyawar fuskarta da ɗan bakinta. Ya ji kamar ya kai hannunsa ya shafa ta, sai dai yana gudun kada ta farka. Can bacci ya yi mata daɗi sai ga kanta a jikinsa. Ya rasa ya zai yi da ita saboda mutane na kusa da su suna kallon su. Haka ya basar bai motsa ba gudun kada ta farka ta kasa komawa. Ko da suka sauka a Ingila, kai tsaye suka hau mota ta haya har gidansa. Ta tsetsen gida ne da mai martaba ya siya don kawai in sun zo karatu su zo su zauna a cikin gidan. Ɗaki guda mai kyau da tsari ya kai ta, ya ce mata nan ne inda za ta rinƙa kwana. Da yake kayan jikinta riga da zani ne, ta sanya hijabinta, hannunta riƙe da carbi, ta zauna zagwaɗe a bakin gado. Tana so ta yi sallah, gashi bata san ya za ta yi ba. Na farko bata san ina ne gabas ba, gashi banɗakin ya wani ya wuce tunaninta, bata san yadda za ta sarrafa ruwa ya zubo ba, gashi ba agogo a ɗakin. Da ta gaji da zama sai ta fito falon domin tambayarsa. Ta daɗe a falon a zaune, baya nan, yana ciki. Ta ji shi ya fito daga wanka, tana nan zaune har ya kintsa ya fito. Ya kalle ta ya ce, ya kika baro ɗakin kika taho nan kalau ko? Ta ce, dama alwala zan yi in yi sallah. To ban san ya zan yi ba. Ban san ya zan yi ruwa ya zubo ba, kuma ban san ina zan kalla ba. Gashi lokaci nake son gani. Ya koma ciki ya ɗauko mata agogon bango ya dawo ya ce mata, taho mu je. Ta biyo shi a baya har ɗakin da ya ce nata ne. Suna shiga ya ajiye mata agogon akan miro mai lado-lado ne za ta gane shi. Ya shige banɗakin yana kiranta. Ta bi bayansa ya rinƙa nuna mata yadda za ta kunna komai ta kuma kashe cikin sauƙi, da yadda za ta yi wanka da shaya, da kuma yadda in ta yi kashi za ta yi flushing, da duk abin da ya san zai gagare ta. Sai da ya tabbatar ta gane komai kana suka dawo ɗakin, ya nuna mata gabas sannan ya ce mata in ta idar ta jira shi zai je ya siyo musu abinci ya dawo. Kafin ya dawo kuma ta gama komai don har wanka ita ma ta tsallo ta mai da kayan jikinta ta zauna. Ta takure a gado tana jiran dawowarsa don yunwa take ji. Da ya dawo ya shigo ya kawo mata abincin a takeaway sannan ya bata wata leda kaya ce, ga kayan sawa nan kala biyar na siyo miki, fatan na karo miki wasu gaba. Ta karɓa da biyayya tana godiya. Da ya fita ya barta ta cinye abincin tas tana santi kunnenta kamar ya cire. Ta yi mamakin ma da ta iya cin wannan kalar abincin domin a ido dai ya burge ta, dama gashi a baka ma gwanin daɗi, ba ta taɓa ganin irinsa ko a hoto ba. Ta wanko hannunta ta sha ruwa sannan ta zo ga ledar ta zazzage kayan tana ɗaɗɗaga su ɗaya bayan ɗaya tana mamaki da ya na fuska domin kayan ba su yi mata ba. Asali ma ta yi tsammanin ko canja ledan suka yi da wani domin kayan ba na sawar 'yar musulmai ba ne. Ita kam ko da kuɗi ba za ta taɓa sa su ba. Rigunan fa 'yan bigil suke kanana wanda in aka saka wasu ɗamewa mutum jiki za su yi. Ga wanduna pencil, ga 'yan gajerun wanduna, sai siket masu roba iya cinya da riguna marasa hannu har da bes ta shan iska. Kayan sun yi kyau ga masu sawa amma.
Ta maida su cikin ledarsu tana mamakin wannan kaya, ai ba za ta taɓa iya sa su ba, haba, ai ko ba ta da kunya wannan kayan. Sai a gidan mijinta yaushe? Sai bayan wasu awanni ya shigo mata don ganin ko kalau take. Yana zuwa ya ga kayan a kusa da ita, ya hau tambayar ta, baki buɗe kayan ba ne? Naki ne fa na siyo miki, ya kamata ki gwada ma in gani, don in ga wanda suka fi miki daidai, saboda zan koma siya miki irinsu nan gaba. Ta ce a ranta, aiki ga mai kare ka. A fili ta ce, ka yi haƙuri, na gansu ba zan iya sawa ba ne, sun yi kanana da yawa. Ya haɗa rai, baya son kauyanci da raini fa, ya ce akan wani dalili? To ki sani nan ba gida ba ne, ba za ki yi kauyancin nan naki ba, dole ne ki saka su don a wannan garin ba ruwan wani da wata, don kin saka ba mai kallon ki balle ya ga laifinki, kuma ba za ki taɓa sa mini waɗannan riga da zanin naku na gargajiya ba, don haka maza ki saka su in gani. Na baki minti 5, ina jiran ki a falo. Yana gama faɗar haka ya juya ya fice. Wani ƙululun bakin ciki ne ya tsaya a zuciyar kuyanga. Tabbas tun daga yau ta fara nadamar zuwa Turai. Lallai in ko haka za ta rinƙa shigar kayan arna, gara bata zo ba, gara kuma ta yi ta zama da na jikinta. Ta saka kayan a gaba tana kallon su, da ta kalli agogo ta ga saura minti 2 lokacin da ya bata ya cika. Sai ta yi saurin tashi ta janyo ledar ta ciro wata riga mai ƙaramin hannu ta cire ta jikinta ta saka da ƙyar, sannan ta cire zanin ta saka wani ɗan dogon wando. Bata iya cire ɗan kwalin kayan ba, ta bar shi akan nata don kada ya ga gashinta. Ta kalli kanta a madubi. Ai da sauri ta rintsa idonta tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka zan je gaban namiji, yanzu haka zan je gare shi ya ganni na shiga uku. Yau na ga ta kaina, me mafita? Allah sarki, wannan kenan. Kuyanga ta kara kallon kanta a madubi, ta ga a gaskiya ba za ta iya fita gaban Yarima a haka ba. Ai ta zama mara kunya kenan in har ya ganta a hakan. Ba shi ya baki umarni da ki saka ba, ba shi ya kawo miki don ki saka ba, wata zuciyar ta ce mata. A zancen gaskiya kayan sun mata kyau domin wandon ya matse ta tsam ɗan ya fito mata da shaf sosai, abin gwanin burgewa dai. Ga rigar ta kama ta tamkar a jikinta aka kirkire ta, dama ita ba ma abociyar saka bure ba, sai ga nonuwa tsaye tsar. Ga sifar kan nipples ɗinta tar yana nuna kansa. Ita kanta abin bai mata tsari ba balle kyan gani, domin sifarta ta fito tamkar komai a waje yake. To ya ta iya in har ta ki fita ta je gun nasa, zai zamo hakan tamkar ta bijirewa maganarsa ne. Sannan umarni ya bata ba zaɓi ba, kuma ita ɗin akan bin umarninsa take zaune, akan umarninsa take zaune, sannan babu musu ko kiwa a tsakaninsu. A kullum ita ɗin baiwa ce maskaskanciya a gunsa, kuyanga mai hidimta masa. Ta tuno kalaman mahaifiyarsa da take ce mata, duk abin da ya umarce ki da ki ki masa don ki faranta masa, ke ce mai yi masa komai, mai kula da komai nasa. Sai kuma ta tuno da kalaman masoyinta Mahabub da yake ce mata, kada ki bari a zalunce ki, kada ki bari a cuce ki saboda kina a matsayin baiwa, kada ki abin da bai dace ba a cikin biyayya. Ta rintsa idanu tana kwalla tana faɗin, Mahabub kai haƙuri, gashi an fara, zan kuma karya maka doka, zan yi biyayya ga abin da bai dace ba, zan bi umarnin uban ɗakina. Tana gama faɗar haka ta fice gurinsa. Yana zaune a falon ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana latsa waya. Tun daga nesa ya kura mata idanu, ita ko kanta na kasa. Sai da ta iso dab da shi ta ɗago kanta ta ga ashe shi ɗin ita yake kallo, sai ta ji wata kunya ta mamaye ta. Ya yi saurin kawar da ganinsa daga kanta ya ce, very nice, sun yi miki kyan, daga yau su ne kayan sawarki. Kada na kara ganinki da zani domin nan ba kauye ba ne. Ina mu'amala da wayayyu, ba zan so su ga da wa nake tare ba in har bakin kin idan bakin kile ba ne, tunda duk bakon da na yi sai kin zo kin yi masa hidima. Ta gyaɗa kai kawai. Ya ce, oya mu je kicin na nuna miki kayan amfanin da za ki rinƙa yi min a kullum.
Ya wuce gaba, ta bi bayansa a ɗarɗare. Ya ringa nuna mata abubuwa, komai har gas ya nuna mata yadda za ta yi amfani da shi, domin a can gidan sarauta manyan bayi ke girki ba yaransu ba. Balle su iya komai su kanana ba su yi, sai dai su kai munzalin aure ake fara tsare su. Sai da ya ga ta kwashe akwatinta na wasu abubuwan, kana ya ce su je su zaga gidan, domin can ma akwai abin da zai nuna mata. Tana gaba yana bayanta, yana karewa mazaunanta kallo. Yawu yake haɗiyewa kawai domin ya sha mamaki a ransa yarinyar ta da ita, amma komai ya ji. Ya kai ta gurin shukoki don ya ce ita yake so ta rinƙa ba su ruwa, kana ya kai ta gaidin, nan ma ya ce huruminta ne. Ce ashe za ki sha wahala ku yanga. Ya kai ta ya nuna mata ga mai gadinsa domin su san juna sosai, tunda ita za ta dinga girkin gidan, za ta rinƙa bashi shi ma. Au, ai na zaci gadin ma ita za ta yi. Kwanan kuyanga 5 a gidan ta kwashi komai a Amin. Kwanan kuyanga 5 a gidan ta kwashi komai a kwakwalwarta. Ta iya kunna gas, ta yi masa kek, ta yi masa sassaukan girki, takan miƙa ma mai gadi in ta yi. Girkinsa bai wuce indomi, kuskus da suyar dankali da doya da kwai, sai sauran abubuwan da ba su da nauyi masu saukin yi ba. Ɗan wahala, shi yasa mana baka da kiɓa. Ɗan wahala, shi yasa baka da kiɓa mana. Iyakar ta ɗakinta, in yana falo ba ta yarda ta fito in ba abinci za ta kai masa ba. Shi ma a kunyace take zuwa saboda kare mata kallo yake yi, duk kayan kuma da ta sanya sai ya furta cewar sun mata kyau. Magana mai tsayi ba ta haɗa su, to me za ta ce masa? Baya ga ina kwana ina ini, sai tambayar wani abun kuma. Cikin sati 2 ya zamanto ta fara sabo da komai, hatta kayan da take sawa matsatsu ya zame mata jiki, ta saba da su tun da ya karo mata wasu ya kawo mata da yawa. Tun tana kunya in ta saka su har ta daina. Ya kawo mata man shafawa masu kyau da man wanke kai da sabulai na gyaran fata dai. Tana tsafta sosai, tana gyara kanta, da yake tana da tsawon gashi da cika, sai dai kullum yana shan gyara, ko ta yi masa manyan kalba ta bazo jelar gashin a bayanta. Aiko takan yi kyau ainun, dama ga fuska kamar ba indiye sosai, kyanta yana ta bayyana don hutu yana ta shigarta. Ba ko ina take zuwa ba, kullum bacci daga ɗakinta sai kicin sai falo, sai in ta fita kai wa mai gadi abinci ko aikin farfajiya. Zaman gidan ya fara damunta, to amma bayan da ta iya, tunda bai ce ta zo ta fita wajen ba. Ai ba za ta iya fita ba tare da izininsa ba. Yakan fita tun dare sai tsakar dare ya dawo. Ta rasa wani aiki ne haka kamar na ɓarayi. Baki san kulob yake zuwa ba kenan. To zauna, wata ran za ki sani. Wata ranar Lahadi tana ɗaki a kwance, ta yi rubda ciki tana ta tunanin masoyinta Mahabub. Ta san a ko'ina yake yanzu a hakan yana nan da kewarta. Kawai ta ji ya shigo mata da sallama, ta tashi da sauri ta ce, "Sannu da shigowa, akwai abin da kake buƙata ne?" Ya ja ya tsaya, ya kure murkar, ya riƙe markar ƙofar ya ce, "Ki taso, ki taso maza ki dafa abinci, ga bakina nan zuwa gidan nan. 'Yan Najeriya ne, amma a nan suke karatu, abokina ne sosai, shi ɗin jinin sarauta ne. Ki tsaya ki nutsu, ki yi abinci mai daɗi, ba wai ba mu da inda za mu ciyo ba ne. Akwai hotel, kawai dai ya fi son abincin gida ne, na san sa sarai." Cikin ladabi kai a kasa ta ce, "To an gama." Ya juya ya fita yana karewa 'yar shimin da ke jikinta kallo, wanda a gaban rigar aka rubuta "Hot Kiss" da manyan harfa. A daidai lokacin da bakin nasa suka zo, a daidai lokacin Allah ya bata sa'a ta gama komai, har juice ta haɗa na mango da banana da kayan fruit dai da yake ya kawo komai ya saka a firij. Ita ko akwai basirar iya yin komai, wani abin ma ba koya mata aka yi ba. Da ta yi nazari akan abu to tsaffa za ta haɗa sa. Tab, kaga kuyanga 'yar baiwa, to Allah ya ba mu ya taki Zinatu. Ta yi musu sallama a falon. Yarima ne sai bakin su biyu kawai.
Kallo suke suna hira. Bakin suka bi ta da kallo, ta dire akan tebul tare da durƙusawa ta gaishe su. Yarima yana kallon yadda suke ta kallonta, sai da ta koma ciki Yarima ya kai wa na kusa da shi duka yana faɗin, "Kai Sahabi, ka shiga hankalinka, wannan kallo haka na meye ne?" Wanda aka kira da Sahabin ya kirkire da dariya ya ce, "Yau mutumina ai abu na gani kamar zinari a gidanka, tabbas in har zai ɗauku sai na ɗauke shi." Yarima ya sake kai masa bugu, "Don ubanka wannan ba kalar taku ba ce, ka fi ƙarfinta, kuyanga ce fa, da ita na taho, ita daban ce a cikin bayin ma." Sahabi ya ce, "Kai anya kuwa zan yarda da batunka a ce wannan kuyanga ce? Tabbas a cikin kuyangun ma ta daban ce, ka ga halitta fa, ga kyau, ga cikar halitta, ga kuma." Yarima ya rufe masa baki yana faɗin, "Ba sai ka karasa ba, a bar maganar a koma wata, wannan mun wuce ajinta." Sahabi ya ce, "Kaga yarinya." Amin. Sahabi ya ce, "Kaga Yarima, ka bar ni, ni kam wannan ta yi min. Ta firgita ni da yawa, domin ko a cikin kuyangin gidanmu ban taɓa ganin mai kyau irinta ba." Ashraf da suka taho tare ya bushe da dariya ya ce, "Kai Sahabi, ka dai tafi da yawa ne, please cool your mind. Kada ka fara ma, you are handsome and gentle fa. Ka riƙe girman ka dai." Yarima ya ce, "Ya ma fara mana, ni kam dai ba zan yarda ba, ba da ni a wannan abin kunyar ba, domin ya fi ƙarfin ajinta shi ma ya sani." Sahabi ya ce, "Kai Yarima, ban gane ba fa, ko dai dama kai ne a ciki?" Yarima ya ja wani mugun tsaki ya ce, "Allah ya kiyaye, ni ko me zan yi da wannan kamanta ni ne? Ko a mata cikakku ba kowace nake kulawa ba, balle a cikin bayin gidanmu. Haba abokina, me Yarima irina zai yi da kuyanga?" Ya hau buɗe abincin duk dan a bar maganar, yana faɗin, "Ku fara cin abincin tukunnan dai." Allah sarki, wannan kenan. An yi haka da kwana guda, ya cin mata har ɗaki ya ce mata, "Ke daga yau in har kin ji ni da baki, ki daina saka ƙananan kayan da na kawo miki." Ta ce, "To, amma babu wasu da zan saka sai wanda muka zo da su, kuma sun tsufa." Ya ce, "Ba komai, ki sa su a hakan in za ki fito gun bakina kafin a san abin yi." Cikin ladabi ta gyaɗa kanta alamun za ta bi umarnin tasa, amma fa da ta daɗe tana tambayar kanta, shin ko me yasa ya ce mata hakan? To ko ta yi ba daidai ba, ko sun yi maganar da su hakan bai dace ba ne, da yake dai ba ta da amsar tambayar. Ranar wata Lahadi tana mopping a falo, daga ita sai tirikwata da body hug mai ƙaramin hannu, kanta da kallabi. Ba ta taɓa yarda ta bar kanta a buɗe ba, saboda a kullum lokacin tana gida sai Mahabub ya hana ta, ya yi mata hani da hakan. Wakarta take yi a hankali tana ɗan motsa kafaɗa. Sai wata rana masoyi zan barka, sai wata rana ina maka bankwana. Ashe sabo yana da daɗi, amma in za a yi rabo da zafi. Mahabub, na tafi na barka, ban san halin da kake ciki ba, ban kwana. Ta hau goge hawaye domin wata kewar Mahabub ce ta zo mata, shi yasa take masa waƙa. Ashe duk abin da take yi Yarima ya shigo yana bayanta, jingina da bango yayi, yana kare mata kallo, ga muryarta ta masa daɗi, ga shigar da ta yi ta fuskance shi domin wata sha'awarta ne ya shige shi lokaci guda. Sai da ta gama ta juyo za ta bar gurin da tsumma da mofa a hannunta kawai ta ja tunga kanta a ƙasa tana masa barka da shigowa. Wata kunya ce ta lulluɓe ta domin ta san ya ji irin waƙar da take yi. Ta yi gyaran murya bayan amsa mata da ya yi, ya ce mata, "Ki shirya anjima za ki raka ni wata unguwa." Ta gyaɗa kai tana amsawa da to. Ta gama shirinta cikin wata doguwar riga da ya haɗo mata da su cikin kaya da siririn mayafi. Ta yi kyau ainun tamkar Balarabiya ta fito sak. Ya leƙo ya ce ta fito su tafi. 8 ta wuce a lokacin. Wani store suka fara zuwa, Royal Star. Ya jibga kaya a leda ya bata ta riƙe suka fito. Ya karɓi kayan ya saka a boot. Ta shiga gidan gaba.
Ta shiga gidan baya, ya leka fuskarsa ba fara'a ya ce mata, "Fito ki shiga gaba, ni ba direban ki ba ne." Ta fito sum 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 ta shige gaba domin ita kam kunyar rabarsa take ji, tana jin nauyinsa, ta fi son bayan domin tana shiga za ta takura, ta kuma fi son ta rinka nesanta kanta da shi. Suna tafe suna saurarar waƙar Nancy Ajram a cikin motar da ya kunna, yana son wakokinta sosai. Ya katse shirin da watso mata tambaya. "Zinatu, wane ne Mahabub ne? Kuma me alakar ki da shi?" Ta hau sunne kai a hannunta tana in'inar magana, ya ce mata, "Alamu sun nuna masoyinki ne kenan." Ta yi masa shiru fuskar ta ɗauke da murmushi. Ya ce, "A matsayinki na kuyanga, me ribarki in kika auri bawa?" Ranta ta ji ba daɗi. Kalmar ba ta yi mata daɗi ba, tunda ai duk mutane ne, kuma Allah ne ya yo su. Don Allah shi ya yi kuyanga kuma shi ya yi bawan. Ya ɗaga da ya bata da niyyar magana sai ya ci gaba. "Wato na fuskanci kina cikin soyayya kuma kina cikin kewarsa ko? In ban manta ba na ganki a ranar da za mu baro gida kina ɗaga masa hannu. An yi hakan?" Ta ɗaga kanta. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Will, zan cire miki kewarsa domin ki ji farin ciki a yau." Ita kam bata ce kanzil ba domin bata fahimce shi ba ma sam. Ka ji so kuwa? Na san dai masu saurare na sun gane. Da ya ga ta ki cewa komai sai ya ce, "Zan baki farin cikin da saurayin naki ya ki baki domin farin cikinki." Ta ɗago da sauri ta sadda kanta a ƙasa. Cikin mintuna kwakwalwarta ta hau aiki. To me yake nufi? Kenan soyayya zai yi da ita? Ba wai za mu yi soyayyar da kuke yi da shi ba ne. Zan dai ringa ɗebe miki kewarsa da baki jin daɗi. Gabanta ya rinka bugawa. Ina sam ba za ta iya ba. Yana uban gidan nata ba da ita ba. Da ya gabata da niyyar magana dai sai ƙyale ta ya ci gaba da tukinsa yana kallon waje yana kiyasta ta yanda zai bi da ita don da alamar za ta yi duhun kai a wannan harkar. Sai da bi da ita ta kulob ɗinsu ya aje ta a gefe ya ce ta jira sa. Ta ta kallon mata da maza ana ta caccakuɗewa ana ta shan giya da masu shan sigari. Sai ka ga mace a cinyar namiji suna manne ana tsotse-tsotse ba ruwan wani da wani a can gefe guda wasu suna ta rawarsu ne a jikin samarinsu wasu a can kan filo ana danne ana dancing. Abin mamaki ya bata duk da ƙasar masu jan kunne ce akwai musulmai bakake a gun kuma har da su ake wannan harka. Daga nesa ta hango shi da wata mace yana mata kiss a goshi sannan ta rungume shi suka rabu tana ɗaga masa hannu. Kafin ya karaso gunta sai ga wani bature ɗub a gabanta ya tsaya dab da ita yana mata magana da harshen Turanci. To da yake ba wani ji take sosai ba, ɗan kaɗan kaɗan take jin Turancin tsantsar tana dai tsintar abin da ba a rasa ba. Daman tun da ana musu darasi ta Islamiyya da ta bokon duk a cikin gidan sarkin ta juyar da kanta. Aiko dai wannan bature ya yi gangancin kama hannunta yana mata fara'a. Yarima na zuwa ya fizge hannun nata sannan ya wanke baturen da mari. A firgice baturen yaranta ana kare domin ya yi tunanin ko mijinta ne ya dawo gunta. Ta shige motar da sauri. Gaban tana dukan uku uku sai da suka fara tafiya sannan ya ce mata, "Ke baki da hankali da zaki kula shi da har zai riƙe miki hannu?" Ta ce a hankali, "Ban san ya zo gun ba wallahi. Kuma kafin in yi masa magana ya riƙo ni ya ja tsaki kawai." Ransa na masa ƙuna bai san dalili ba. A maimakon ya wuce gida sai ya nufi wani makeken hotel da ita. Sai da ya kama ɗaki sannan ya ce ta biyo shi. Ya buɗe ɗakin da ki wanda ke a saman hawa na biyu. Ɗakin babba ne ɗaya jal amma a hakan zib ne domin ya kawatu ya ji kayan alatu ga komai nan da aka danna mata.
Ga wata aba da idan ka danna a take ma'aikata za su zo gare ka cikin gaggawa. Gado ne makeke da manyan kujeru a ɗakin, duk sun cinye, ga firji da toilet a ciki. Ya kwanta a kan gadon yana nishi. Wai shi nan ya gama gajiya. Ta zauna a kan kujera tana kallonsa. Ya kalle ta da ido guda ya ce, "Zo ki danna min jikina." Ta miƙe a hankali ta tsaya a kansa. Ya cire kayan jikinsa, daga shi sai gajeren wando da bes. Hankalinta ya tashi da ganinsa a haka, tunda take bata taɓa ganin halittar namiji a bayyane ba sai yau, domin yar bes ɗin ma cire ta yayi. Ta yi kas da kanta, gabanta na faɗuwa domin jikin Yarima na daban ne, akwai gargasa, ga kwanji, ga cikar halitta. Ya janyo ta kan gadon yana faɗin, "Matsotsa sai ke min tausa, bacci zan yi." Bata ce komai ba, ta hauyi masa cikin biyayya ba musu. Ya limshe idonsa, wani magana ɗisu na shigarsa. Tabbas abubuwa sun gama motsa masa, babu abin da zai hana shi jin daɗi a yau. Dama tun dawowarsa ƙasar sau ɗaya ya yi da wata bebi Rihana, kuma gashi ta yi tafiya karuwar tasa. Tuni ya birkito ta jikinsa yana neman zille mata rigar jikinta. Gabanta ne ya ci gaba da bugawa, tana addu'a cikin ranta, domin dai ta san ta shiga hannu babu mai kwatarta sai Allah. Sannan bata isa ta yi masa musun komai ba. A yau sai lokacin ta tuno kalamansa na cikin mota, wato nufinsa zai sha mintinta amma ba soyayya zai yi da ita ba. To ai ita gara su yi soyayyar ya bar mata mutuncinta. Hawaye ta ji zai taho mata, ta yi saurin mayar da su don kada ya gani ya zaci za ta bijire masa ne. Amin. Hawaye ta ji zai taho mata, ta yi saurin mayar da su don kada ya gani ya zaci za ta bijire masa ne. Ita ko kanta take tausayawa a yau, ta san ba ta da mafita sai Allah. Tabɗi fans, a kawo mata taimako dai fa, a taimaka. Tunda kun ga yau dai mutuniyar takuna cikin wani hali. Tana jinsa ya hau tsille mata kaya tare da shafa ta a hankali salo-salo, ya hau shinshinarta kamar wani kare ko mage. Ita ko ta yi takwas, ranta baya so amma ta kasa motsawa don gudun ɓata masa. Ya ringa wasa da sassan jikinta, a zuciyarta addu'a kawai take yi akan Allah ya kawo mata ɗauki. Har ya cire wandon jikinsa kuma sai ya ji wata izzar ta shige shi, ya ji ai kwata-kwata bai dace ya kusanci baiwarsa ba, domin hakan zai iya kawo masa ragin aji. Ya ture ta gefe tare da tashi da sauri, ya hau zura kaya yana faɗin, "Maza tashi ki sa kayanki mu tafi." Cikin sanyin jiki ta miƙe ta fara mai da kayanta a jiki tana godiya ga Allah da ya kuɓutar da ita. Ko da suka baro hotel ɗin, kai tsaye gida ya mayar da ita. Da daddare sai da ya dawo club ya sami mata. Ya zaɓa ciki tare da ɗiɗɗigar giya san ransa ya sha ya yi tatil, sannan ya kiɓe ta da mata. Bai dawo gidan ba sai da ta sake shi giyar, wajen ƙarfe 4 na asuba ya dawo. Duk bidirin da yake yi na fitar dare da yawon dare ba ta ramfo abin da yake fita yi ba. Duk a zatanta ko wani aikin yake fita yi, tunda ba ta sanin lokacin dawowarsa. Da safiyar wata Juma'a ya riske ta a kicin tana ƙoƙarin ɗora masa abincin kari. Ya yi gyaran murya, ta yi saurin juyowa ta durkusa ta gaida shi. Ya amsa fuskarsa ba fara'a, ya ce mata ki shiga ki gaya ya ce mata, "Ki shiga ki gyara min ɗakina, ki tabbatar kin gyara min shi tsaf domin ya yi kura, goge ko ina domin ba kuwa zan yi." Ta gyaɗa kai tana faɗin, "An gama, ranka ya daɗe." Ya fice ya barta tana ci gaba da abin da take yi. A ranar ta ini a gyaran ɗakin nasa, ba ta taɓa shiga ba sai ranar. Duk yanda yake kwalliya da ƙwalisa da izza da ɗagawa irin na jinin sarauta, amma ɗakinsa cikin datti yake. Gado kawai yake hayewa ya kwanta. Tun zuwansu duk da satinsu 2 bai sa ta share ba sai yau. Ai da maza ai sun gaji haka, su dai kam sai a sulo. Ba fa kowane namijin ba, wasu mazan ba. Allah sarki, wannan kenan. Sai ta hau tunanin kowace ce hakan da za ta zo. Lalle tana da babban matsayi a gunsa, tunda har A saboda ita ake yin gyaran ɗakin. Ta goge ko'ina, ta gyara ɗakin tsaf. Ta feshe shi da air fresh mai daɗin ƙamshin splash. Har ta juya za ta fita kuma sai ta yi tunanin.